Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa qalu alhamdulillah alladhi
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده.
وقالوا
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
أذهب Inna rabbana
إن ربنا لغفور شكور.
To game da qadiyar Kano matashiya, wa qalu alhamdulillah, yan aljanna sun ci lokacin da sun ka shiga aljanna, sun ka ji ni'ima, sun ka samu kwanciya hankali, sun ka natsuwa, sun ga ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi azhaba anna alhazana, wanda ya kwashe bakin ciki gaba ɗaya ya rabu da mu. Inna rabbana, lalle ubangijin mu la shakur, menene, la gafurun shakur, mai gafara na mai sakawa. Mun yi addu'a, mun yi addu'a, Allah ya sa qadiyar Kano a gama lahiya, Allah ya sa a gama lahiya, kuma an gama lahiya, kuma alhamdulillah. Amma yana da tambaya ga 'yan Najeriya ko ga mutanen Kano, cikin murhun ga uku, wahi zama gwani? Shin gwamna Abba Gida Gida da ya tsaya tsayin daka, ya hita ra'ayin kowa, ya ce sai adalci, adalci kawai ya kaso, ba ruwa ne da kai ɗan izala na, kai ɗan ɗariƙa na, kai ɗan taƙini na, kai ɗan mimin, shi dai adalci. Sannan ba ruwa ne da mutum fati, addini za a wa aiki. Shin shi ya ƙoƙari ko malaman nan su goma sha wani abu sun kai tsayin daka, sun kai ta batun ɗariƙa ko izala ko ƙadiriya, a dai ya adalci kawai, karatun kawai za a yi? Kuma sun kai tsaye, musamman irin Malam Aminu Daurawa, irin bayanin da ya gamsar da mu a duniya, ya ce ya rantse da Allah, ko ɗa ne ya take annabi sai an take. Kuma ga san kowa duk ahli sunna ya zama don haka annabi, siffa annabi yake, annabi ya ce law anna Fatima sariqat laqata'tu yadaha. Na rantse da Allah, ko Fatima za ku san manzon Allah bai da ɗaya cikin ɗaya ne, bai da yadda gaban goshi irin Fatima, ko babu wani tabbiyo manzon Allah irin Fatima. Amma ya ce wallahi ko ta so ta sai killi mata hannu. To haka aka so, amma ku ɗora sa mana ɗariƙa ya zala ya aka zo adalci kawai, mai gaskiya ba shi gaskiya. To su suka yi zama gwarzaye ko malam Awwal da an kawa taron dangi, an ka tuƙe shi, an ka ce sai ya yi karatu, kuma ya ɗauko littafi mai nauyi ya buɗe hannu ne bai makarkata, haɓa te ba ta karkata. Don na rantse da Allah, in wani an kawo wannan taro da haɓa ta da ƙawahu ne, kai kana cewa mala'ika Jibrilu, mala'ika mutuwa na gama da shi, ƙawahu ne ba su yi mai, amma cikin natsuwa da kwanciyar hankali ya zo da littattafan nan ɗaya bayan ɗaya, ya karanta, ya karanta, ya karanta, kuma malamai kowa na zauna ya baka. Waɗanda jahilan Najeriya sun yanke mai hukuncin kisa, ya ɓaci annabi. Amma duk na bi zama har ƙarshe, akwai waɗanda sun bi ra'ayuka, sun gugunce, sun gugunce, sun ɗauko wanda suka so. Amma in kana son adalci ka bi shi. Babu yadda malam Awal Allah ya kunyata shi, babu maganar da ya ba wai cewa hadisan nan ba su inganta ba, har ma 'yan ɗariƙa sun faɗa, malamansu ga littafansu ya buɗe, ba wanda ya musu. Duk malamin ɗariƙa babu wanda ya musu wurin cewa littafin da ya karanta ƙarya ne. To shi da ya tsaye, ina ka gani? Ya ce gashi. Ina magana ka gata? Ya gwadi cikin uku ɗin ga wahin zama zakara. Na huɗu, jami'an tsaron Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba na Kano ba, duk inda jami'an musu sun kai adalci, Allah ya taimake su. Kun ga jami'ai, adalci shi ka sa a zauna lahiya ko? Kun gane, kun ga wada yaƙin kai baku da kun kai adalci. Yanzu da kun bi ta ra'ayin wasu, a kama shi a ɗarmi ayyumi, don Allah ni da ayi tashi hankali. To amma da kun ka bi ilimi, shi na sa jahili ga haraka bai ba. Ko gidan 'yan sanda ka ga ɓanna, mahi yawa jahilai na Allah. Ko gidan soja ka ga ɓanna, mahi yawa jahilan suna.
Mai ilimi bai dashi hauragiya da majami'an tsaron da sun ka tsaya tsayin daka, sai dai an tsaye da adalci. Don Allah, cin kashen ga huɗu wani zama zakara? Amsa ɗaya muka jira ga al'umma. To ni ban ba da amsa, na ban mutane su ka ba da amsa. Wani ya ce Malam Awal. To ya jama'a, kun ga yadda watan karatu daɗi gare Sayyidina Ali, Allah ya shi ƙara yadda da shi. Ya ce radina qismatil jabbari fina lana ilmun walil a'da'i malu. Ya ce kai mu rabon ga da Allah ya mun ji daɗi ne, mun yarda da shi, tunda mu muna da karatu, jahilai suna da kuɗi. A wata ruwaya walil a'da'i malu, maƙiyan mu da kuɗi, mu da ilimi. Yo in ba ilimi ba da taimakon Allah, wai iya yadda Malam Awal ga rikicin ga a yi ka yi magana a yi ma mugun ya fasara ko magana ga ba kai ka ware ta ba. To kan ku kula da yan kukuyo masu haushi, babu aya babu hadisi, sare-sare ɗai su dai buƙatar su a yi musu wanda suka so, gwamna shi musu wanda suka so. Gwamna Allah ya kare shi ya hau titi. Duk gwamnoninmu na Najeriya in za su kamantawa wadda abba, kowa ya san tsakanin gwamnan Kano da Malam Awal akwai saɓanin ra'ayi na fati, kowa ya sani, ba abu na koyayye ba. Na rantse da Allah, in wani gwamna na zai yi amfani da wannan saɓanin fati ya cutar da Malam Awal. To amma sai ya zo ya auna sikeli, kuma sikeli ya hau, kuma Allah ya sa duk mun ji abin da ya gudana. Ko ka to social media kana hauragiya kana ƙarya, mun san akwai dalili. Ba a ɗebe takaici, ba a ɗebe hushi ba da hujja ba. Yanzu da Malam Awal ya yi, ya ɗebe takaicin kowa. Kwanci ya ɓaci annabi, ya soki annabi, an kashe, ya halatta jini ne. An gane cewa ƙiyayya ɗaya ta ba karatu na ba. Kuma akwai tazara tsakani da Malam Abdul Jabbar, don Malam Abdul Jabbar ya buɗe littafin ma ya karanta ya kasa. Yana ɗaya da wanda ya buɗe ya karanta, kuma malamai na zaune babu wanda ce ya kure ya ce ba haka ba. Da an ga cewa Malam Awal jini ne bai halatta ba, bai halatta a kashe shi ba, bai halatta a ƙarme shi ba, bai halatta a ci mutunci ne ba, sai an ka dawo babin ya sausauta magana. In zai magana ya san irin waɗanda yaka magana da su. Don hakan ga shi magana wadda ta kamata. Wanda aka batun ya halatta a kashe shi, an ga dawo batun cewa hukunci ne ya sassauta magana, ya yi nasara ko bai ba? To ku malamai ɗan sassauta magana, wallahi zan banke ku. Tsakani da Allah kuna wa Allah shishigi, kuma kuna wa manzon Allah shishigi. Ku ji tsoron Allah, ku bi magana Allah. Wa man ahsanu min Allah, ba mu su gaba ɗaya.
ومن أحسن من الله حديثا.
Ta biyu.
ومن أحسن من الله قيلا.
Wa man ahsanu min Allah hadisa, wa yahi Allah iya magana? Wa yahi Allah iya magana zance? Akwai shi tattare da kun san da ayar da in Allah ya magana sai ku ce ba haka yake nuhi ba, ga wanda yake nuhi. Kuma kai da kacce ba haka aka nuhi, ga wanda baka da wahayi kan naka. Bari ba ku misali. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
بل الله.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Ci gaba.
وما قدروا الله حق قدره.
Ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad uhiya ilayka, wallahi ya manzon mu mun aiko maka wahayi, saƙon mu gare ka, wa ila ladina min qablika, har ma yannan ka da sun karge ka duniya mun aika musu wannan sako. La in asharakata, in kai shirka kai annabi, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai lalace. Sai mu ce wai ai ba da annabi ake ba, da mutane ne ake. Sannan in ka zo wurin ƙira'a Qur'anin da in ka canza larabcin kan waɗuwar sun ka waɗi da Hausa, kuma a ce ka lalata Qur'ani. Ana rama bari in yi wa ƙira'a akwai ta.
Wala qad uhiya ilayka wala qad uhiya ilaykum wa ila alladhina min qablikum la in asharakatum la yahbatanna amalukum wa la takunanna min al-khasirin. Wa haka kata da qira'a ga Qur'ani akwai ta? Babu ta cikin Qur'ani, tun daga Bakara har Nasi babu wannan qira'a. In kai ta za cewa ka lalata magana Allah, amma kai ka zo ka ta da Hausa, ka lalata larabcin Allah, ka ce wai Allah ba da annabi yake ba, kuma shi Allah bai isa shi wa annabi wa'azi ba, bai isa shi wa annabi faɗa ba, bai wa wani annabi faɗa ba. Allah ne ya ce ma annabi Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Wannan ƙarara tambaya ɗaya ta annabi Nuhu ya yi ta zama ɗankaran kajar. Allah ya ce Nuhu kaka koma mai irin wannan tambaya, kuma ine ma gargaɗi kakka zan cikin jahilai. Kai in ka ce ni da Hausa ka in ce haka, to shi alaran ya ce shi su adabi na yi, shi ya yi su ladabi adabi wurin Allah. Ni kaddara na zo na ce inni a izuka, ine maka gargaɗi, ine ma wa'azi, an takuna min jahilin, ka zan cikin wanda ba su da ilimi. Ka na yi tawili ko to ka gani na yadda kai na alaran ya halaka, kuma Qur'ani ya karanta gaskiya ne. Wannan haura gebban za ta auka mutane, wallahi shirme kawai na auka mutane. Wai su il'adami na ai ba a cewa ya mutu. A in ka ce ba a cewa mutu, to shi Allah ya ce ya mutu. Wani Allah ya magana. Sannan in zunubi na Allah bai bari mu shi, don Allah ya ce faƙara umma ta yassara mai Qur'ani, ya ce mu karanta wa ya karanta. To wannan wallahi ɗan usulubi nan da kuke gani musiba ne cikin addini, fitina ne cikin addini. Annabi yi magana ka ce ba haka ya karuhi ba, Allah shi magana ka ce ba haka ya karuhi ba, kuma wanda wahayi na kai ko naka ba wahayi na ba, kwakwalwarka ta. Wallahu la yu'budu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi maqulu. Ba awa Allah addini da kai, Allah ya ce ka ce ba haka ya karuhi ba. Haka dun ka koma can Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala Ibrahim la abihi azara.
إذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة.
To yayi ba shi ba mu ita tayi ba mu ita.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة.
Ya isa. Allah ya ce ka ambata ma annabi Ibrahim labari na lokacin da ya ce ma uba ne Azara, sai ya ce ai ba uba ne na ba, kanan uba ne na. To ina wahayinka daga Allah kanan uba ne na? Ina aya tun daga Bakara hanna sai na ce ma kanan uba ne na? Kai ka karyata Allah baka yadda magana Allah mai yadda da taka. To mu wallahi ba mu yadda da kanan uba ne na, uba ne na Allah ya ce. Ko lahira mun ka ce Allah ya ce haka, ba mun ka ce ba, amma kai na Allah ya ce kanan uba ne na. Kaga yan usulubi, kaga ayan su ladabi janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi annabi ya roɗi maganar ga nin maimaita kuma asu ladabi. Annabi ya ce na rantse da Allah babu abin da zai kai ku kusa ga Allah na gwada muku, ba ce na gwada muku, babu abin da zai nisantar da ku ga Allah ba ce na gwada muku. Annabi ya ƙi gwada muna ba a cewa haka nan, kai za ka gwada muna. Yanzu kai annabi na biyu ko kai dan uban tawili. Haka ma a zama da wani ɗalibi mun dawo daga umra, ai Allah aro ya ni ce ga uban wa ya aro, wai Allah aro ka yan ariya, Allah ga Allah ko ba shi ne fa. To in ka ce Allah ya aro, wai ai da Allah ya ce wa wajada fiya jidaran.
فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Wa wajada abin nan jidaran, sai Khidir, annabi Khidir, don na ta ɓangaren da malamai sun ce annabi na ra'ayin malami na kenan, malam Bakar Gumi, Allah shi mai rahama.
Annabi Khidir annabi na. Malama kuma ya ce babu bakin mutum wanda annabi in ba annabi Khidir ba. Ba wani ila ba, annabi na. Saboda ni ya ce wa ma fa'altu wa ana amri. Zalika ta'wil ma lan tastati alayhi sabara. Don haka an gamu da cikin aqwali biyu na ɗo guda, don haka bugan da guda na san da guda. Yake da shi ne Musa aka shiga gari ana da bango zai bango ya niyya ya kare, sai sun ka ce ai bango bai niyya, mutum ka niyya, sai an ka aro niyyar mutum an ka azama bango. Wannan ƙarya ta kake yi. Wa in min shay'in illa
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Ya isa. Allah ya ce komi wa komi duba kakka hidda komi wa duk komi Allah ya ce yana magana, yana tsarkake Allah, amma kai ba ka da ƙwaƙwalwar gane wanda ya kai. Allah ya ce bango ya yi niyya, sai ka ce bai niyya, mutum ka niyya ya aro, to wa aro in dai ka ga aro ga wanda bai dana, to miya ba na Allah ba. To mu haka malaman mu na balaga zuwa karantar mana kuma cewa malaman da sun kai malaman balaga sanin Qur'ani da shari'a su yi musu gyara. Ai ko uba da uba ne, ko da uba. To irin wannan malamai su ne musiba, su hana a mabiya su gane ni annabi kanuhi. Wai an yi surar adabi wurin manzo Allah, ai a sassauta. Allah ya ce abin nan wa qula lahu qawlan layyina, ai ba ko ina qawlan layyina ka shiga ba, tunda in ka ɗauki ga ta a hujjarka, to ai ƙarshen ta annabi Musa shi ko ya buɗe wuta. Wa inni la azunnuka
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Da Musa ya gane Fir'auna maƙiyin Allah na ɗan ta'addana, yana sassauta mai, yana sassauta mai, laqad alimta ma anzala haula illa rabbis samawati wal ard. Ya lallaba mai ce kai wallahi kai Fir'auna halakakken da kake. Ina sassauta wannan? Wato wani da'awa take, mutane sun haka su gida gida. Lokacin da awa ya ban gida gida, lokacin da kaka da'awa ga maƙiya Allah sun san gaskiya da gangan suka yi, wa idhum
وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Waɗanda yin za ka yi musu abi balaga za a yi, to wallahi balaga za ka yi. Amma wasu wa kula lahu qawlan layyinan ne, layyinan za ka yi musu. Ba ka ya shahi lokuta da yanayi. Lokacin da kana jayayya, na faɗi gaskiya ka ƙiya, na faɗi ka ƙiya, ni an uwa na sassauta ma. Na rantse da Allah, Qur'ani inda duk kaga ya buɗe wuta, wallahi maƙiya Allah annan an waɗi an waɗi an waɗi sun iya da. Amma in ba suna ba sai a lallaba, sai a duba irin waɗannan lokaci na da aka kun ga ƴan usulubi na an amuna na abin nan ladabi ga janibin manzo, kuma annabi ya magana da shi bai da ladabi shi da yata, kuma shi ya ce ballighu anni walau aya, yake wani balligh shahidu minkum al-ghaiba, ya ce ko aya guda na faɗi ku te ku faɗa, annabi ce a canza ba. Kai ka zo in ma ɓaci na, to ai kai da ka ja larabci ka ɓaci manzo Allah. Amma wurin Hausa kai mina hanci ka ce wai ba a waɗa haka nan, kuma kai larabcin ka shi na kawai. Saboda kuna ganin mutane jahilai ne ba su da ilimi. Yaushe kai yanzu misali mutum na ya ɓaci ubanka da turanci, sai ya to ce ai ba a ɓacin ubanka da turanci sai dai da Hausa. Don Allah miya mai shega wawan ɗaya mai sheka ɗan hauragiya. Yaushe ka ɓaci ubana da turanci amma ga ce mai ai ba a ɓaci ne da Hausa. In ma ɓacin na, in ma an muna na mugun a janibin manzo Allah ai su illa da adab, to ai kai ka da larabcin ka faɗi haka. Wata shi Allah rama shi an ka halaka. To shi an ka bari halaka kimar tunda shi ka larabci ya faɗi haka nan. Innaka mayitun.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Wallahi duk malamin da a duniya na Allah ya san magana ga da annabi ake.
Innaka mayyitun, kai za ka rasu, za ka mutu, za ka ƙare, za ka koma inda Allah. Wa innahum mayyitun, su ma za su mutu. To in ka zo ka ce ni ka in ce annabi ya mutu, na huna na su'in ladabi. To na jiya shi Allah rama na ya za ka yi da shi? Kai Allah rama halakakken ɗan haka ce, ka yi su'in ladabi ga manzon Allah.
Ga yadda sun ka ce.
Ga hauragiyarsu. Wala ba za mu ƙyale ku ba.
Gaskiya.
Ba ruwanmu da kwalin mutum da takardar mutum. Na rage da ko Misira da Makka da Madina da ina duk duniya ka yi karatu. Na rantse da Allah in ka bauɗe muna ganewa. Ba ruwanmu da kwalinka. Amma yanzu ka bar alaramman ka cikin halaka kai kai ta. Shi alaramma ya ga yan naka mayitun duk mal arabin duniya ya san fasarar maganar da inda yana da ilimi. Amma ka zo da Hausa ka ce ka a ce haka nan, ka ga Qur'ani ka saka wa gyara, kai dan uban kanikanci. Ai sai dai a saka ya a ɗan bauɗe a yi kwana, duk cikin kwana na kuka halaka. Kuma wannan shine ƙarshen tambihi na abin da zo.